Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, da inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Zaran Baba, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Zainab Y. Hussein, wadda yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ci akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da muka ci kusan rabin garin na Gaya idan ka duba sun fito ba don komai ba sai dai rakiya da ban kwana da Zara. Ba yadda Inna ba ta yi ba akan a ƙyale ta, za ta kula da ita, amma daga Mahmud har Zara ki suka yi. Shi malam ma da nan ta shine da tuni sun tafi, amma lokaci gashi a yau za su ɗaga zuwa ƙasarsu. Zara je ta yi kamar kada ta bi su, ko Bintu da wannan shine zuwan da ta yi wanda ta daɗe ita ma ji ta yi kamar kada ta tafi. Ji take kamar kada ta tafi, kuka suke, ƙawayenta na taya ta, malam kansa rabuwa da Zara ba sauƙi, amma ba yanda zai yi, aure ta yi kuma dama ya gaji haka. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ina ta gidansu da su iya gwaggo duk kuka suke, sai ka ce wadda ba za ta dawo ba. Amarya ita a gida take bata fito ba, amma ita ma ta ji rashin daɗi don tana son Zara sosai. Haka dai kowa ya gama koke-kokensa, aka yi musu addu'a, sannan mota ta ja sai Kano ta dabo. A nan suka hau flight daga Kano zuwa Lagos, tunda a nan za su hau jirgin. A airport Zara kuka take ganin dai da gaske za ta rabu da malam da inna, sai kuka lallashin da yake a jikin shi ya saka ta, har aka fara announcement na kiran suna. Kaf tare da su aka kira Zara, tsoronta kaɗan ne tunda ya taɓa zuwa Lagos tare da ita, har Abuja sun je a flight, amma duk da haka Zara ƙanƙame Mahmud tai kamar wadda za ta shige ciki. A haka suka fara hawa step, sannu a hankali har suka shiga cikin jirgin. Su Ummi suna first class, shi a third yake, shi da Bintu. Zama suka yana riƙe da hannunta, idon ta a rufe ta kankame hannunsa, har jirgin ya gama guguwar tashinsa, ya saito a sararin samaniya. 4:30 ya sauka a Lagos. Within 30 minutes aka yi aka fara shiga, sai da ya siya mata abinci ta ci, sannan suka shiga. Direct flight ɗin da ya tashi bai dire a ko'ina ba, ko wata ƙasar ba, sai hanyar Dubai Emirates direct. Cikin jirgi Zara baccinta ta sha, a jikin shi ya saka ta, da yake an sanyi ta, so ba wani sanyi, shi yasa ta sake ba ta takura ba. Ko da aka kawo abinci, tashin ta yi, har ta fara kwaɓe fuska, ita tana baccin ta za a tashe ta, tana ganin abinci sai ta ware, bakinta ta wanke before ta fara cin abincin. Tas ta cinye ta haɗa da nasa. Ruwa gora guda ta shanye, za ta koma baccin, ya matsa ya tsayar da ita ta hanyar rungumo ta ta jikin shi. Ni fa bacci zan yi. Na ji, za ki yi amma ki bari abincin ya yi ƙasa. It will affect your body. A ce daga cin abinci kin kwanta kuma abincin ma ba liquid ba, ni dai to Zara rigima, na ji baccin ki a haka. Ai kan bata ƙara cewa komai ba, ta ƙara gyara zamanta a jikinsa, ta saka kanta kan shoulder nasa ta fara baccinta. Hannuwansa ya saka shi daga kan cikinta, sosai ya fara jin motsi. Murmushi ya ce, "Baby na, baby na ga wa zai," ya ce, "Baby na ga wa zai fi fari daga ke ko mamanki. Lalle ma mai kyau. Sai ta fi ni mana, ni fa I am simple. Kai ne kake cewa wai ina da rigima. Kai baki yi baccin ba? Na fara na ji kana gossiping ɗina da bebinka. Ni ɗin? To mun daina. Baby, leave mama to have full rest." Yana magana kunnensa na kan cikin. Dariya ta kawai ta ci gaba da baccinta. Allah na gode maka da ka bani Zara a matsayin mata. Allah ka ƙara min son ta. Ita ma haka. Allah ka ba mu baby wanda zai amfani ƙasar mu baki ɗaya. Amin Aki, Bintu ce ta faɗa. Hannunta ya kama ya ce, ke ma Allah ya baki miji na gari. Amin Aki, amma ya ban ma ya tsaya sai na gama school ne. Ido ya zaro ya ce, iye okti, wani lucky ne, Azad mana. Hey, na Azad dating you? Amma shigen kaya ko a fuska bai nuna ba. Allah ya sanya alheri, kin yi sa'a. Amir Azad min Jalalatul Daulatul Hamza bi Adnan ɗan sarkin garin Ajman, kin zama lucky yarinya. Dariya sai ta ce shi kai. To mun ji. Tafiya suka mai tsawo kafin Allah ya sauke su lafiya a muhaddatul.
A muhadda'atul Kidra'ar ta ƙasar na Dubai. Kunnenta ya kai bakin shi, "Mai Zara, wake up, mun zo." "Me kace?" "Mun zo, ki tashi kin ji?" To, Salati ta ido ta ware ganin wasu sun fara fita ma, ita ma tashi ta yi. Ta hannunsa na cikin nata suka fara sakowa. Wai wani kaya sai amale. Wasu motoci na gani sun kai guda shida a jere ana jiran saukar su. Da alama sun jima da zuwan ma. Wasu dogarawa ne sun kai 20 suka fara bin bayan abbansu, Wazirin Azam na garin Alkusais. Kun ga dole a yi masa wannan tarbar. Motar aka buɗe musu shi da umminsu. Wata Infiniti doguwa suka shiga, aiki sai mai shi. Daga ni har Zara baki muka buɗe. Zara ma mai kyau ne ya ja ta suka shiga cikin wata limousine baƙa ce, amma fa Larabawa na aiki. Ba su fara tafiya ba na wasu motoci sun yi wa gurin ƙawanya. Wai Azad ne shi da nasa mubaya'a bayan fitowar Mahmud shi da nasa mubaya'a. Fitowa Mahmud ya yi, rungume juna suka yi, "Ahlan wa sahlan sadiki wa zaujakal aziz, ahlan bika aki." Ido ya buɗe, Azad ya ce, "Waina Nurul Ain, hiya fi sayyarati abi." Ihu ya saka, "Please sadiki bitarajjak, ka ce ta fito. Allah dan ita na zo na ba dan kai ba." Ha ha, ai ta faɗa. Allah Allah yubarik. Amin Azad ya ce, "Shuf hazal sayyara hiya juwa. Shukuran aki." Da kansa ya buɗe bai jira komai ba, ya kama hannunta sai cikin tasa motar. Haka kowa ya shiga suka kama hanya sai ƙasar Wazirin Azam Muhammad Ahmad. Unguwarsu suka dosa daga bakin gate na shiga layin aka datse. Shiga suka yi wani ƙaton guji wanda furanni ne suka yi wajen ƙawanya masu tashin ƙamshi da sanya nishaɗi. Motar su Ummi na tsayawa aka buɗe musu. Bata saurari komai ba ta yi gaba ita da mijinta. Wani part guda ɗaya hannun hagu na ga sun yi ƙaton falo ne sai ɗakuna da yawa ciki. Ga labulaye na gani na faɗa. Barorin gidan kaf cikin abaya suke blue, kowace da aikinta. Gida ne babba da sansani da yawa a ciki kuma kowane waje da bayansu. Gaskiya gidan ya haɗu. Su Zara dai a nan suka ɗan tsaya su da Azad ana hira. Daga can Mahmud ya ce, "Baby Zara, ya dai na ga kamar kin yi laushi da yawa?" "Allah na gaji, ga bacci da nake ji." "He, bacci kuma bayan yini kika kina bacci? Gaskiya ba za ki koma ba. Mu je ki wanka ki ci abinci sannan ki yi exercise ko bebin mai kyau." Kai ta kaɗa, "Yau good girl." Azad ya atikil afi, kai dai ka ce tusbaha alal kai dan ba fitowa za ka yi ba tunda ka samu Zara. Wallahi kamar kun sani don ko mai martaba sai gobe za mu gana. Kama hannunta yi suka tafi bayan wajen da suka ajiye motar nan suka yi shi ma part ne guda mai kyau wanda kayan da ke cikin gidan abin kallo ne. Haka suka yi ɗan dogayen tafiya bayan na musu sannu wata ƙofa suka tsaya a gabanta. Zahra shine passcode na ƙofar. Ita dai tana tsaye tana ganin ikon Allah. Bata zata kuɗin su Mahmud ya kai haka ba. Kalli gidansu, kai kuɗi ya yi haka ta ce. Ji ta yi ta ƙara ƙaunar Mahmud ko duba da yanayinsu, amma ya kafe za ita yarinya wadda ba wani qualification da za ta ɗaga ta ce gashi. Tafiya ya kusa da fuskanta, "Hey baby, ina kusa, wa za ki yi wa tunani haka?" Kwanto da kanta ta yi kafaɗansa ta ce, "Ai tunaninka nake, ina duba yanayin gidan ne, ya min kyau. Ni kuma Zara na tafi komai kyau a wajena." Ni ma haka ai. Wani ƙayataccen falo suka shiga, ga wani sanyin ƙamshi mai sanyaya zuciya da sa nutsuwa. A cikinsa bedrooms ne huɗu sai two toilet. Wata ƙofa kuma tsuntsaye ne a zagaye a cikin wani cabinet suna kuka mai daɗi, ga ƙamshi da sanyi wajen gwanin daɗi. Kan kujera Zara ta faɗa, "Wallahi na ga alama so kake na yi training in haka. Irin wannan yawo haka, ni hawa step ɗin nan ma ya fi bani wahala. Da ka bar ni a balcony da ya fi, ko iska na sha na ga mutane kuma." "Lallai ina kusa zaki ce mutane? Wasa nake maka habibi." "Ok, na ji, wanka zaki yi sannan a ci abinci. Baby na jin yunwa kamar ka sani." Haɗin salad da kaza ya kawo mata, sai shawarma da kayan fruit. Ci ta yi ta ƙoshi, sannan aka tafi ba cikin jacuzzi ya shigar da ita, cikin ruwan ɗumi ya saka ta. Peck ya mata, sannan ya ja ƙofar, ita kuma ta ƙarasa. Kafin ta fito ya ɗauko mata kayan sawa, wata fitinanniyar riga ce iyakar ta cinya, pink color ce. Turaren pop ya fesa mata ya ajiye. Jin ƙarar buɗe ƙofa ya saka shi saurin zuwa bakin wajen. Tawul ya janyo ya shiga goge mata jiki, da kanshi ya mata shafa, ya saka mata komai, kana ya sanya rigar jikinta.
Gashin ta two baby ya yi mata da shi da pink ribbons. Wow, so cute Zara. Zama ta kamar wata baby ko fulla ko babi, ga cikinta ya yi ɗas a cikinta, ya mata kyau sosai. Kai baby, kin ganki kuwa kamar little Zara da za mu haifo. Dariya ta ta ce, ka ji fa, ai little ta ka ji ka, ai little da kai za ta yi kama, amma ba da ni ba. Haka suka kasance cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Sun je sun gaisa da Sultan sosai, yawan aurensu addu'a da ɗorewar lafiya ta gari. Sun zaga dangin abbansa sosai, su ne nan su ne can, har Dubai da sama Dubai, Abu Dhabi, Ajman, Ras Al Khaimah, Sharjah, kai sun yi zagaye-zagaye sosai dai. Yau dai Zara faɗa ake da ita, ita fa ba za ta je wani asibiti ba, ta gaji. Jiya sun je Dubai Mall, kaya ya siya mata, sannan suka ƙarasa Safir Mall, ga Jumeirah Beach da ya saka ta ɗaukan pics da yawa. Shi yasa ta tashi a gajiye ga bacci. Lallashin ta yayi, da ƙyar ta yarda, amma dai ba za mu Arab Mustapha ba. Ba za mu Arab Mustashfa ba. Saboda me Zara? Ni dai a je na hanyar King Faisal Road. Ho Zara, Well Bell Hull Hospital kike nufi? Yauwa shi, a can na ga wata mai kyau, ita ma 'yar Naija ce, but she live in Kano. Ta ce min, to baby, na ga meye laifin Arab ko Iranian Hospital, ni dai na fi son Belhul. Tom shikenan, za a je, a daina fushi da turo baki. Dariya ta ce, kana maka kawo ne maka only one peck ladan zuwa inda nake so. Yau wata wan daman yau biki mun ba. Bakinsa ya turo, la ai ba a nan zan yi ba, kawo kumatunka, ni dai a nan nake so ki mun. Ni kuma a'a, to yau ba ke ba cin fried rice and homo fish da chicken biryani. Allah ka fiye wayo, na san daga haka sai ka tafi wata jihar daban, kana Alkusais sai a ganka a Ajman. Dariya ce ta kama shi yadda take magana. Lallai yarinya ba kya son mu je Safiya supermarket? La ina so wallahi, baran ma mu ƙarasa. Ka san gurin suna da chocolate mai daɗi, to yi min in kina so. Ina so. Haka ta kai lips nata kan nashi, shi kuma ya riƙe ta. Oh! Ba su suka fito ba sai wajen 9 p.m. da shirin su suka fito. Kai Mahmud ya ci mai kyau, dan gaskiya gayan harshe ne na iya wanka, ga wani kwarjini da yake da shi. Kai ka ce ga wani kwarjini da yake da shi. Haka suka tafi sai wajen parking area, da kansa zai yi driving, shi yasa ya dakatar da su Abdul Smile. Da kanshi zai yi driving, shi yasa ya dakatar da direbobin nasa. Hospital ɗin suka je. An yi mata awo na gari, baby yana fine, ba wata matsala. Haka suka taso har ta kai wajen ƙofa sai ta hangi matar nan ta ranar nan. La habibi, ka ganta, bari na je. To ya na iya tunda 'yar rigima ta ce sai ta je. Haka suka je suka gaisa. Sun daɗe suna hira sai da mai kyau ya gaji ya zo ya ce, Zara, hiran is okay, a taho a tafi. Tom, sallama suka yi. Rayuwar Zara a Dubai ta yi mata daɗi, ba ta da matsala, tana waya da gida sosai. Inna dai ta ce Mahmud ya yi mata ƙwacen 'ya. Yanzu burin mai kyau ɗaya, Allah ya sauke ta lafiya ta koma school. Idan ya haka ya cika mata cika burinta da nasa kanshi. Bintu kullum daga ta dawo daga school wurin ta zuwan ba ta da wurin zuwa sai wurin su sai gurin su. Tana taimaka mata sosai duk da akwai masu yi mata hidima. Danginsa suna ƙaunarta. Umminsa ita ba suruka ta ɗauki Zara ba, ƙanwa kuma 'ya, shi yasa Zara ta yi kyau abinta, ba ta da damuwa ko ɗaya. Mahmud yana kula da ita, baya barin ta tayi maraicin kowa, ya zame mata uwa, uba, aboki, ƙanwa, uwa uba, matsayin miji na gari ɗaya ta da ya taka. Kusan kullum ne sai ya kai ta gurare don farin cikinta. Iyayenta na alfahari da ita, da shi kansa Mahmud. Addu'a suke yi musu kawai da fatan Allah ya sauƙi Zara lafiya. Anas ya ga rayuwa don iyayensa da ƙyar suka yarda da shi, wanda yake so kuma ta ƙi shi, aurenta za ta yi ma. Ganin haka ba shiri ya koma ga Allah ya tuba, ya daina aikin alfasha. Yau Awwal shi da matarsa sun zo sun ga Zara, ta yi murna sosai, haka suka tafi cikin farin ciki, ganin ba wata matsala a rayuwar Zara. Baby, ki yi sauri ki zo ki yi lunch, kin san za mu fita, kin tsaya nuƙu-nuƙu, sannan sai yunwar ta yi yawa, ki fara kuka ko ki rinƙa ci da sauri. I am sorry Najwati, okay, bisur'a, dan fita zan yi kwana 2 ban je markaziyan Abi ba. So nake na duba ya aikin ke tafiya. Kin san 'yan Naija wataran da rashin kirki suna ƙin yin aiki da wuri. Ni ma fa zan bi ka don ban taɓa zuwa ba. Tana magana tana tahowa cikin Cikin ya yi girma sosai, ya kai wajen 8 months, bai yi wani ƙato da yawa ba, amma ya girma daidai daidai. Kan cinyarsa ta zauna ta ce, "Ka ji zan bi ka, please kada ka ce a'a." A'a zan ce kuwa, idan yawo ne kin sani ki ce za ki bi ni, amma idan ɗan training ne na ce ki yi yanzu za ki fara kwaɓe fuska. Dariya ta ce, "Ai na san haka za ka ce." Tana magana tana shafa sajensa mai kyau. Hayati da gani wallahi kin yi nauyi, so kuke ke da little ku karya min cinya idan ya so ki yi min dariya. Allah ni na fi jin daɗi a haka, ka bari kawai na yi zama na a nan. Ga ƙara gyara zama ta yi, "Ok na ji, sauke mu ci abincin sai mu tafi ko?" Eh Habibi, mandi rice ce da cocktail sai fresh kiwi. Tana son abin shan Dubai sosai, baran Halib Sa'ud. Tana shan sa kamar ruwa, haka ta zauna da kansa yake ta bata har ta ƙoshi. Tissue ya yago ya goge mata bakin, sai da ta ɗan zauna yana matsa mata ƙafa ya mata hira. Before suka tafi sai bedroom don shiryawa. Atamfa ta saka riga da zani super red, ta sa mayafinta ta fito. Tana ƙamshi ta shiga nasa bedroom ɗin, shi ma ya sa nasa kayan. Kai kai nawan kayi kyau, irin wanga ƙamshi haka. Ke ma kin yi kyau, amma dai wannan mayafin cire shi za a yi, a saka abaya, a ɗora hijab. Mai kyau, wani hijab kuma? Eh, yau shi za ki saka. Ba ki ga kayan sun kama ki ba? Dan cikin ki ya fito, you better go and wear hijab. It's on your bed. I think you see the bag. I saw, amma na san ba nawa ba ne, shi yasa ban ɗauka ba. Bai jira mai za ta ce ba, ya shiga ya ɗauko da kansa, ya saka mata. Wow baby, kin yi kyau, kalli ki ga. Madubi ta kalla, sure, ya mata kyau, amma ita fa ba ta son hijab. Kamar ta yi magana sai ta shiru, ta san halin ya motsa. Kansa ya ɗora kan kafaɗarta ya ce, "Baby, ko bai yi kyau ba?" Murmushi ta yi, "Wallahi ya yi kyau. Ya kai ka samu hijab a ɗinke kuma daidai size ɗina? Jiya na gan shi a Emirate Mall, ya min kyau, shi yasa na ce a duba min size na mace daidai. Suna kawowa na san zai miki, 12 color ne. Ko dai baki so?" Ina son duk abin da mai kyau yake so. Burinsa farin cikinsa. Burinsa, farin cikinsa, annashuwarsa duk tawa ce. Komai yake so, yake muradi, Zara mai kyau tana so. So don't be confused, Zara. So don't be confused. Zara na maraba da duk abin da sanyin idanuwanta yake so. Rungume ta yi sosai ya ce, "I love you, Zara. I love you. I can't do without you, my Hayati. Let's go." Haka suka jera har parking area. Daga nan suka cilla sai Burj Khalifa Road. A nan kamfani nasu yake. Ƙato ne mai gurare da yawa. Masana'antar sarrafa dogayen riguna masu colour ne wajen. Sun yi zagaye sosai har Abaha Cargo ya kai ta. Wajen na Azad ne, su ne har Canadian da Skyline University. School ɗin da ya yi. Daga nan ba su zame ko ina ba sai Sammako Hotel. A nan suka sayi drinks kawai. Lulumana, Albaraha, Numiya, haka suka lodo sannan aka tafi gida. Wajen Ummi ta yi saboda ta san kwanan zancen in dai ta shiga. Janyo ta jikinsa ya ce, "Haba Hayati, kin san I am in need of you. Kwana da yawa ban yi ba, please, once kawai." Ki ta yi, "Ni dai ba zan yi ba. Ina ji da kaina, me zan yi haka? Baby, kin fi ni sani. I beg you." Kamar ta yi wucewar ta ciki tunda tana gab da ƙofar falon da zai sada ta da na Ummi. Amma ko me ta tuna sai ta ce, "I'm sorry, na ɗan gaji ne, amma mu je." No, bar shi tunda ba kya jin daɗi. Idan kika yi relief sai na yi. Ƙoƙarin tafiya yake, zuciyarta ta ce, "Zara mai kyau ne fa. Kuma shi da kullum burinsa ya miki abin da zai sa ki farin ciki, shine zaki masa haka? Hayati, Hayati." Juyawa ya yi, "Zara ya, Zara ya dai, ko abu zaki ɗauko?" Yana magana fuskarsa a sake kamar ba wani abu. Mu je, magana zai yi bakinsa ta rufe ta ja hannunsa. A haka suka tafi. Bai yi jan aji ba, haka suka lula duniyar ma'aurata. Rayuwa ta yi daɗi, yanzu kuma sauran su siyo wa baby kaya. Duk da sun siyo, amma wannan karin kayan mata suke so.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce Zara ta samu kaya. Azad kansa Sat ya kama ta na akwatuna, ga sarƙan ɗanyen gwal. Abokanan Mai Kyau sun masa kara da nuna zaman aminci suke da shi. Samar da shi aka yi komai, Zara ta yi shigar Larabawa da ta Hausawa, komai ta saka ya amshe ta. An yi suna lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Su Inna su ma sun tafi, Iya aka bari da za ta taimaka mata don yi mata wanka kafin a yi 40 su taho Naija da ita. Zamansu suke cikin aminci da kwanciyar hankali, Iya na kula da ita sosai. Mahmud dai sai rara gefe yake, saboda gaskiya a matsayi yake. Ga Iya ta saka ido, ko gurinsa ba ta bari ta je, sai dai ita da kanta take kai masa bebin. Ya yi kamun kafa har wajen Bintu, amma abin ba sauƙi. Har gashi yanzu suna shirin tafiya Naija. Bintu ta faɗa wa Hanan da Hanadi har su za a tafi. Bintu an yi kandi, ita ma maganar ta ake yi da yau iya an fita shan iska da zaga gidan, tana tare da wata tsohuwa 'yar Ethiopia ce, ta ji Hausa, kullum nan za ta zo su sha hira. Yau ita ma sai ta ce ba za ta je ɓarin su. Ummi na ƙasa, ita ma komai za ta ɗauka sai ta hau upstairs. Mai Kyau ne ya shigo, ganin ba kowa a falon ya sa shi kutsa ɗakin. Ganin ta yayi tana feeding little Zara, gashinta ya sha gyara, ta masa kyau. A hakan da take ba da mama, gashi ta ciko, kallon bebin take, fuskanta a sake, yana tsaye yana kallon ta, sai daga can ya ƙarasa ciki, kan bed ɗin ya ƙarasa, ta bayan ta ya rungume ta, ya saka kansa a shoulder ta, tsit kake jin su, a tare suka saki ajiyar zuciya, yaushe daban da jikinsu ya haɗu waje guda tun tana labour. Habibti, ya kike ya little? Lafiya lau, a hankali ta yi magana. Zara, shi ne kike gudu na ko? Bayan kin san mijinki ne ni, kin biya wa Iya da Ummi kuna azabtar da ni, ko rashin ganin ki aka bar ni da shi, ai na wahala bare jiki. Alhamdulillahi, a yau ne su Zara suka yi kwana 40 cif cif. A nan ne ta shirya domin zuwa Yola. A yau ne ta shirya domin zuwa Yola ta gaida dangin mamanta. Shi kuma Mai Kyau zai wuce Lagos don ƙarasa wani aikinsa. 5:56 PM daidai suka isa Yola. A airport ƙanin ummanta ya zo ya same su. Shi ya ɗauke su sai babban gida. A nan dangi kowa ya zo ya ganta da bebinta, wanda suka sami zuwa can Dubai ɗin da waɗanda ba su sami damar zuwa ba. Dangi rahama, wanda ba shi da su ya yi kuka, dan dai dangi in dai suna son ka za ka ga gata. Bare Zara ta kowa da kowa. Peanut ƙawarta, yaranta uku, ita ma ta zo ta ganta. Haka suka shafa awoyi suna hira. Ita ma Peanut sai da ta ba wa Zara ɗan sirrikansu na Fulani. Ɗakin yafen da ta sauka, kakarta, katifa da filo aka saka musu cikin ɗaki guda, ga fanga ga firini a ciki, komai da za su buƙata da akwai ciki, nono da fura ɗan shila gasasshe, haka aka zube musu, ga madarar shanu ta usuli da aka dafa ta, suka sha ta yi sanyi. Hanan ta ji daɗin garin, ganin yadda duk inda suka je ana karrama su, ga babu ƙazanta, ba sauro, su ma masu kuɗi ne. Bebinta ba ta da rigima kamar yadda ta zata, kowa sai ya faɗi kamar ta da Zara. Baran yanzu da ta girma ta ƙara ƙiba, kamar ta da mamanta na daɗa fitowa. Suna zaune ƙirar wayan Zara ƙirar iPhone 7 Plus ta yi ƙara. Ringtone nasa daban ne, da sauri ta ɗaga, ta san shi ne. Fita ta yi saboda hayaniyar da suke. Hello Habibti, aiwa Habibi. Ya kike? Ya kake a Lagos da kaɗaici? Dariya ya ce duk fine, amma kaɗaici na kusa barinsa, tunda ina da mata kusa da ni, na san za ta ɗebe min kewa. Mai Kyau muryanta na rawa ta ce ban gane ba. Kana Mai Kyau muryanta na rawa ta ce ban gane ba. Kana nufin abin da baka yi kana saurayi ba shi za ka yi da girman ka? Me wanda bana maka har kake tunanin wata daban? Dama nan ka je ka haɗu da wata. Daman dan ka je ka haɗu da wata kake yawan zuwa Lagos? Sai kuka. Oh my God Zara, I don't mean that part. It's you I talk about. Kada ki mun fassara daban. I'm yours and me too, you are so and me too, you are so feel free. Ni ban san jin komai dan na ce ka yi haƙuri na ƙara some month nan gaba shi ne za ka mun haka? Hayati, wallahi ba haka nake nufi ba. Ko da abin da nake ji a kanki zai kashe ni, idan baki ban kanki ba I swear ba zan yi gun wata ba. You know I talk something with you. You know I talk something without you before ma ki haihu. Na yi haƙuri, so kike na yi cuta ko me? Ni nufi na ina Yola ba wani guri ba. Da na ce miki ga ni ga wata, ai ke nake nufi. Na ga kamar baki yi farin ciki da zuwa na ba, gara na tafi. Bye, a shafa min kai little. Tsit ya katse wayan.
Ya san za ta kira shi, shi ya sa ya yi mata haka. Aikan bai rufe baki ba sai ga kiranta. Da ƙyar ya sauko aka daidaita, sai ga su har da wasa da dariya. Tambaya ta yi ina za su haɗu don ya kewarta. Shiru ta yi, ko dai za ki zo inda nake, sai ki saka yaran gidan su fito da su Bintu. Kin ga ke ma sai ki zo ko Habibti. Ya ta iya, aka suka bar shawarar gobe ya zo ya tsaya, daga baya sai ta zo, dama already ya san gidan. Haka aka yi, yaran gidan tun safe suka fita da su Hanan, ita ma sun fita. Ta sa kai ta ce za ta gidan Peanut da wata ƙawarta da suka haɗu a Oman. Waya ta yi masa, ga ta za ta fito. Na yi 10 minutes da zuwa fa, I'm waiting for you. Ki ce kin gama. Sallama ta yi musu, ta tafi. Motar hotel ɗin da ita ya zo bayan ɗumbin kuɗin da ya zube musu. Aikan ba wata wata ta shiga sai Yola New Hotel. Mai kyau sabo ne, kwana ma kawai 50,000 ne, shi ya kama. Parking ya yi, shi ya karɓi Little suka haura, sai room ɗin da ya kama. Sosai ɗakin babba, komai akwai, fresh milk da gashin kaza ta Hausa ya siya mata, ya ga tana son gashin. Ci ta yi sosai ta ware suka ringa hira. Ba su suka bar wajen ba sai 4 PM don kada a neme ta, kamar kada su rabu. Dama haka mata ke komawa idan suka haihu, ikon Allah. Kamar yau ya ɓare zaransa a leda, gaskiya ya dace. Ita ma kanta ta san ta yi musun gwarzon mijin nata irin Mahmud. Sosai suka faranta wa junansu, albarka ta shata har sai da ta rufe masa baki. A baya ya dure ta bayan ya cika ta da kayan ƙwalama, ya san Zara da cin kayan zaƙi. Allah ya taimake ta su ba su dawo ba sai wajen 6. Haka suka fara bata labarin yawon da suka je. Sun zaga gari. Ai fa an samu abin yi. Kullum haka za ta saka su fita, ita ma ta ce ta je wajen Peanut ko gidan wasu 'yan uwanta. Ba su gane komai ba, ita ma tana kula da taka tsantsan da Bintu, don wannan karan an ba ta amana. Bai kyau yau ya tarkata ya tafi, amma dai sai da aka shiga ƙwaryar manya kafin ya tafi. Tafiyarsa da kwana 2 su ma suka fara shirin komawa gida. Rakiya aka yi musu suma, an musu abin arziki, su Hanadi an yi friends, yaran gwamna da ministers da senators sun sha yawo kuma an sha selfies, don har gurin kiwo aka kai su na wasu kai sun ga karramawa. Inna ta yi murna da dawowarsu, shi ma Mahmud shekaran jiya ya dawo haka ta ce, ana maganar ya shigo, zama ya kusa da Inna. Sannu a gida, Little ya hanya, lafiya lau, Little ta sha hanya, ƙasa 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 ki take dariya, ganin yadda yake magana kansa a ƙasa yana basarwa. Alhamdulillah, rayuwa ta yi wa kowa daɗi. Iyayensu na farin ciki da yadda ba su da damuwa ko ɗaya, daidai gwargwado kowa na cikin rufin asiri, ba ya da damuwa, rayuwa ta inganta. Mai kyau barin su yayi ya tafi saboda wani aiki urgently da ya taso masa. Bayan wata 2, Zara ce take ta kwara amai, duk abin da ta ci sai ya fito, wajen kwana 3 kenan take fama. Ga bebinta rigima take mata, ta yi fari ta ɗashe abin tausayi, abinci baya zama a cikinta. Iya jiya da ta shigo ta ganta haka, ta ce, ke ɗan nan sai ka ce mai yaron ciki irin wannan rama haka, wallahi maganar da nake kenan, ni ba don haihuwa ta yi ba, da na ce ƙaramin ciki gare ta, ko shawara take damunta, ko malaria, don ita ce mai saka amai. Yo ai sai a kai ta asibiti, don ba za ta zauna a haka ba, bari Awal ya zo sai ya kai ta, na ga yarinyar rigima take ma. Safiya na yi ya Awal ya zo ya kai ta asibiti, gwajin farko ciki ya tabbata, wata 2 cif. Kuka ta saka, ya za a yi a ce ciki ga ‘yarta ko wata 5 ba ta yi ba, lallai sai a cire cikin, ita ba ta so. Inna za ta ce ita ta je, inna za ta ce ita ta je, bayan shi ya bi su Yola, shi kansa ya tausaya mata, ganin yarinya ƙarama a ce har an yi wani cikin. Waya yawan Mahmud, bayani ya yi masa, shi murna ya fara ya ce ya jikin nata. Kaga ita ta ce sai an zubar, ba za ta je gida da ciki ba. Kuma ga yarinyar ta ƙarama, ka ganta kuka take, ba ta wariya Awwal, hello, kuka ta saka masa, ita wallahi ba za ta yi irin ta da ba, saboda haka dole a zubar. Rarrashi ba irin wanda bai yi ba, amma ta ƙi yadda. Ta ce wallahi ko ba a cire ba sai na cire da kaina. Abinda Inna da Iya suka guje min kenan, gashi ban ji tasu ba, na yi abin kunya. Fusata ya fara ya ce wallahi idan ta cire masa ciki shi da ita ne, saboda rainin hankali wani nema yake Allah ya bashi bai bashi ba, ke ya baki shine zaki masa butulci? Kakata ‘yarta ɗaya, ni kuma mu biyu ne, ƙannen babana daga mai uku sai mai huɗu, ba mu da yawa.
Amma ki Allah ya baki shine zaki ce zaki zubar, sai ka ce ɗan shege da ubansa fa ba babu ba. Ka gama abinka sai na cire. Bismillah ki cire ki gani. Ya Awwal ne ya amshi wayan. Ka gane, ka gane? Ta zauna a wajenka, insha Allah ina tahowa nan da jibi ko gobe. Na samu jirgi za ka ganni. Ka taimaka min please. Ba komai, insha Allah zan yi ƙoƙari. Bai ce komai ba illa karɓar Little da yayi. A nan aka ce za ta ci gaba da feeding nata kafin nan da 5 months. Gidansa ya tafi da ita. Lallaɓa ta yi akan zai taimaka mata a cire tunda ba ta so. Drip aka saka mata a gidan. Ya Aisha ta tausaya mata amma baki take bata akan ta yi haƙuri. Can kuma yawa Bintu waya akan ta shirya gobe zai zo za su tafi. Kuma a gobe su Hanan an koma school. Ba shiri suka fara shiri. Mai kyau ya samu jirgi na rana ma Allah ya taimake shi. Direct ne wajen 10 ya dira. Idon ta biyu lokacin da ya ji. Ai sai faɗa. Bari yayi ta gama sannan ya ce mata zuwa ya akan su zo idan aka je Dubai a cire a can. Ya mata faɗa ne akan idan ta cire a nan su iya za su gani, amma ta sha kuruminta kamar an cire shi. Murna ta yi sai yau ta yi bacci mai daɗi ko don ya lafa mata yau oho. Sun gama haɗa kayansu a can safiya na yi ya Awwal ya ɗauko su sai Gaya. A nan suka tarar da Bintu sun shirya. Shiga ya aka gaisa ba su zauna ba suka ɗunguma sai gidan malam. Sun yi sallama ya musu abin arziki sosai, haka aka yi musu rakiya saboda kimansu da mutunta mutane da suke da shi. Inna ko da ta tambayi mai likita ya ce a kan Zara cewa aka yi malaria ce, kuma daga sun je za su ga doctor ya ƙara duba ta. Kowa bai so tafiyar Zara ba, ga Little mai kyau kowa sai ya yi sha'awan bebin Zara mai farin jini a ko'ina. Cikin ikon Allah suka tafi, cikin sa'a suka sauka a ƙasa. Ko cikin jirgi bata kula kowa ba, ba wanda ta yi wa magana. Abinci bata ci ba saboda tsoronta ɗaya kada ta yi amai. Azad da Samar su suka zo tarban su, su Bintu aka ɗiba, su kuma Iranian Hospital suka yi. A nan aka yi mata check up sosai, magana suka yi da doctor, ya ba shi hint akan abin da zai ce mata. Ita a ƙage take a zo a cire. Madam zauna mana, yanzu za mu yi miki abin da kike so, amma da sharaɗi, gaskiya mahaifarki idan aka yi abortion baby nan gaba ba za ki haihu ba saboda rashin ƙwarinta. Idan kin amince fine, muna iya miki yanzu. Cak tunaninta ya tsaya, to idan aka ce ba za ta ƙara haihuwa ba yaya kenan? Kallon Mahmud ta yi, ido ya ɗaga mata, kin yadda? Kaga doctor yi mata ina sauri, don kaga doctor yi mata ina sauri, idan kuma cikin inji za ta shiga sai ka saka ta. Anya kuwa? Ai shi inji gaskiya a ɗayan biyu ne, a mutu ko a yi rai, amma idan shi take so sai a yi. Bismillah shiga mu gani. Bata yi magana ba ta miƙe. Ba ni ƴata, dama so kake na mutu, to baka isa ba, ciki zama daram kuma ka zo mu tafi gida. Sosai ya ji daɗin plans ɗinsa ya hau. Doctor magani ya bata na rage aman da kuma wanda za ta sha kwana 8. Daga nan za ta iya ci gaba da shayar da baby har sai ta haihu. Murna ta ganin bebinta an ce ba za ta yi komai ba, ko da ya mata magana shiru ta yi. Suna zuwa Ummi ta samu ta faɗa komai, wai ya ce a cire cikin, har asibiti ya kai ta. Nan fa Ummi ta kama faɗa, dama haka yake, yana ganin su ba su da ɗa, amma shi Allah ya bashi zai yi butulci, ko yara 100 Allah ya baka ina so, idan kai baka so. Ganin ana masa faɗa kuma har Abima da ya shigo ya saka baki, sai murna ladan faɗan da ya mata. Fat nasu ta yi, a nan ya zauna ya gaya musu komai, dariya suka yi. Ummi ta ce haba, na ga tana dariya, Allah ya inganta. Bata yi fushi ba tunda an masa faɗa a gabanta, ita ma kuma ta ji tana son bebin nata. Haka suka ci gaba da rainon cikinsu cikin kwanciyar hankali. Sultan yana kula da Muhammad, da shi ake zuwa fada. Kusan kadarorinsa yanzu duk ya saka Muhammad. Matarsa bata yi baƙin ciki ba, ita ma haka take buɗe masa share. Yaro dai ya je inda ake son sa, kuma ana kawo shi wajen mamansa, don ita ce ma take nuna ba sai an kawo shi ba. Ya Awal ne ya gaya musu yadda aka yi, su ma dariya suka yi. Iya ta ce wallahi na yi tunanin haka, kenan bin Siyola ya yi, lallai Allah ya shirya yaran zamani. Yanzu dai a haka da cikin ya fara neman mata admission, na secondary school a Altopik Dubai, kuma a haka da ya fito za ta fara zuwa. Laulayin kaɗan take yi, Little tana samun kulawa, Ummi aka bawa ita, ita kuma take kula da kanta. Burinsa ya cika, ya auri Zara, ya bawa Zara farin ciki, ya saka Zara a school, ya bawa Zara soyayyar da yake fatan bata. Bintu an gama komai na maganar ta Azad, sai fatan jiran lokaci.
Zara kwance a kan bed ita da Mai Kyau, ga cikinta a gaba, bunch na grapes ne a gabanta take sha. Beads ce iyakar cibiyanta, sai wando ƙarami, gashin kanta an yi mata kitso ƙanana. Hira suke a kan school nasu da maganar Madam Amiru ƙawarta, ita ma ciki ne da ita na biyu, sun haɗu wajen awo. Janyo ta jikin shi yayi, yana ƙaunar Zara har bai san adadin ba. Burinsa ya ga Zara na farin ciki, burinsa ya ga fuskan Zara da fara'a. Gashi yana gani, mafarkinsa shi da yaron da yake gani ya tabbata. Gashi Zara za ta ƙara bashi hasken idaniya. Soyayyarsa da Zara daga inda layi ce, ba don tana da wani cikar halitta ba lokacin da ya so ta. Ya so ta ne saboda Allah. Allah ka bani ikon kyautata wa Zara har ƙarshen rayuwata. Our love was so beautiful love story which everyone wanted to live because it started with truth, learning, then marriage, and by the will of our God will be everlasting in the eternal bliss. I love you, Zara. I love أنا بحبك وقف جنبي على كل حال لا تكسر حياتي أنا مني إيش بك دونك يا حياتي أمري أنت حياتي نجوتي أمري لحمي دمي قلبي عيني زوجتي العزيزة جمال جمال نور العين نور عيني أنت واحد مني أنت سلطاني وأميرتي ومولاتي أم الأمرتي. Hawaye take zubarwa jin wannan kirari da yake mata. Gaba ɗaya sai ta kasa dannewa. Rungume shi ta saka wani irin kuka. Wannan so har ina, gaskiya Mai Kyau yana ƙaunar ta. Murgino da ita he, a haka ya saka bakinsa cikin nata. Ya fara.